Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. A yau insha Allah zan karanta muku wani littafi mai suna Auren Kisan Wuta. Sai ku kasance tare da ni domin ji mi wannan labarin ya kunsa. Auren Kisan Wuta, babi na farko. Jerin motoci na gani suna shiga wani dan ƙareren gida. Ina nan tsaye har suka shige, mai gadi ya kulle ƙofa. Har na juya son wuce sai na hango wasu 'yan mata za su kai su 10 ko 8, dukansu sun ɗau wanka, face ɗinsu ya sha makeup, daga gani kaga ƙawayen amarya, sun sha ankon material sky blue. Gidan da nake kwaɗayin shiga in ga abin da ke faruwa a ciki suka rumfara, ai da sauri na ja zip ɗin jakana na ciro biro da littafi, don ko da gudu sai na bi bayan su. Mun shiga tare, ko da suka ƙara so kusa da inda nake tsaye sai na ga ashe su Fadila ango ne, ‘yan matan da aka san da zaman su in dai wurin zuwa biki ne ko suna. Ko ba san kowa a gidan ba, in dai za su ci shinkafa, to za su ɗau wankansu su je, shi yasa aka san da su a cikin garin Mina. Oh, to ni wa zan kira in tambaya labarin da nake so in ɗauko? Na kalli Hassana na ga kanta na rawa, na juya wurin Aisha na ga duk haka suke, na juya ga 'yar lokutan cikin su wato Shamsiya, da ƙyar na iya riƙe hannunta saboda kaurin shi. Tare muke tafiya na ce, "Shamsiya, wai biki ake ne a gidan nan?" "Eh, biki ne, mu ma biki muka zo." Na ce, "Ayya, kenan ƙawar ku ce?" "A'a, kawai dai unguwansu ɗaya da Aisha ne, shi yasa muka zo." To, daidai lokacin muka karasa shigowa cikin gidan. Ga wasu mutane zazzaune a waje, amma su Fadila direct cikin falon suka shiga. Ni dai ina biye da su. Muka samu amarya da ƙawayenta suna cin abinci suna hira. Mu ma muka zauna a aka ɗan gaggaisa. Nan da nan aka jera mana abinci da drinks da ruwan gora masu sanyi. Ga Hassana na ga har da gyara zama. Bayan an ci an sha, ‘yan kai amarya suka fara watsewa. Su Fadila ma sun tafi, muka rage daga ni sai amarya. Naga ta tashi ta yi ɗaki. Can na ga ta dawo da kalan tana zama, ta girgiza sosai ta kafa shi bakinta sai da ya kusa rabi kafin ta ajiye. Ta ƙara feffesa turare a jikinta. Tana zama kuwa ta ji mai gadi na buɗe gate. Ango ya shigo da abokansa, ina ganin ango na sake baki, Alhaji Usman mai gwal na gani. Habawa. Ni dai na san wannan gida haka, ai na san in ba gidan gwamna ko ɗan majalisa wato shahararren ɗan kasuwa. Suka yi ma amarya da ango nasiha, a ƙarshe suka yi addu'a suka tafi, aka bar amarya da angonta. Suka dai bar su su kaɗai. Ya matso kusa da amarya ya ce, "Amarya, kin sha ƙamshi." Ta ɓoye fuskanta. "To yau kuma ni ake jin kunya." Ta tashi da gudu ta shige ɗaki. Ya bi ta cikin ɗaki. "Jamila, tashi ki yi alwala ki same ni ɗaki na." So, ta yi yadda ya ce ɗin, ta same shi kan sallaya ta shimfiɗa nata ya ja su sallah. Ko da suka idar ya jiyo ya mata, ya riƙe kanta ya mata addu'a ya kuma yi mata tambayoyi akan addininta. Ta ba shi amsa daidai yanda ta sani. Ya ji daɗin hakan sosai. Ya sauka ya je falo ya ɗauko kaji da ice cream, drinks, ya dawo ya je ya ajiye ya koma kicin ya ɗauko tire da cup. Ya kai ɗakin ya cire babbar rigan shi ya juya kajin ya yayyanka su daidai ci. Da sauri na ga amarya ta kai hannu ta ɗau cinya ta fara ci. Na ce, "To haka ake yi dama." Na ji Alhaji Usman na cewa, "Ba za ki bari in baki da kaina ba?" Ta ce, "Gara in ci da kaina, ka san in na kaza ba na mata da wasa. Ni ko na san haka tunda kullum sai na kawo gidanku." Ta ce, "Yauwa, to ka gani." Lokacin tana ɗaukan ƙirji don ta gama da cinya. Ta jawo ice cream, ai sai ya koma kallonta sai da ta ce ya ishe ta, ta ci iya cinta sannan ta yi hamdala ta koma gefe. "Har kin koshi?" "Eh." Ok, sai shi ma ya ɗan ci kaɗan ya sha ruwa ya miƙe ya cire kayan shi ya ja towel. Ya dubi Jamila, "Je ki cire kayan ki ki sa na barci sai ki dawo nan mu kwanta." To kada ta je ɗakin ta sai da ta yi wanka ta yi brush ta ɗauko wani rigan barci ya ɗama jikinta tsaf, komai ya fito bulbul. Ta bi jikinta da humra ta fesa turaruka masu ƙamshin daɗi. Ta saka hijabi a saman shi sai ɗakin ango. Da sallama ta shiga daidai lokacin da yake hawa gado. Ya buɗe mata hannu, "Come to me, baby." Ta tsaya tana kallon shi, daidai ya gabata da niyyar zuwa sai ya sauko ya cire mata hijab, ya ɗauke ta cak sai gado. Ya fara jagula ta. "Baby, wai ni ne na zama abun gudu yau?" Yana magana yana cire mata riga. Ta ce, "Ni dai bana so." Ya ce, "Ni kuma ina so." Ya kai hannu a bobs ɗinta yana shafawa, ya saka nipples ɗin bakin shi ya hau sakin, yana murza ɗayan da hannun shi.
Jamila ko tana jin daɗin abin da yake mata, tana ƙara turo mishi ƙirjin. Ana cikin haka Alhaji Usman ya cire kayan shi ya ma Jamila rumfa da ƙirjin shi, ya fara addu'ar saduwa da iyali. Jamila na ji ta zaro ido. Wayyo Allah, menene kuma? Ina jin tsoro, karki damu, ba zafi, yanzu zan gama. Haka ya fara shiganta. Jamila da ta kama jikinta tana jira ta ji azaban zafi, sai ta ji akasin haka, ta dai ji ɗan zafi kaɗan. Kafin ta sani sai ta ji angon nata ya ɗaga ta, ya kwanta gefenta yana mai da numfashi. Tan ta ji yana ƙwarƙwar yana barci yana munshari. Jamila ta ce, to menene kuma haka? Wai dama haka ake auren? Yanzu har ya gama kenan. Tana cikin lissafin zuci ta ji ya ce, baby, kin ji ba zafi ko? Tashi mu yi wanka, ko ba za ki iya tashi ba? Ta watsa mishi harara, sai dai shi bai ma san tana yi ba. Dan ɗakin ba haske, ka san cewa an kashe fitilan ɗakin. In ɗauke ki? Ta yi banza da shi. Sai kawai ta ji ya ɗaga ta sama tana wutsul-wutsul har ya kai ta bayi. Ta yi wankan ta fito, fuskan nan nata a haɗe. Shi ma ya fito bayan ya gama, ya kwanta barci, yana kwanciya ya fara munshari. Jamila ta shiga duniyar tunani. Wai dama haka auren manyan mutane yake? Na ga Hadiza Aminu ba haka ta yi ba, ita a daren farkon ta ma kasa tashi ta yi. Mijin ne ya kai ta bayi ya mata wanka, sai faman kukan wahala take yi saboda ta ji jiki. Ba kaɗan ba a daren ya wanke zanin gadonta saboda ya ɓaci da jini. Gari na wayewa ya kira mu ni da Maryam Yahaya, ranar mu muka yi komai, ita tana kwance sai faman shagwaba take yi mishi. Shi kuma yana biye mata sai wani nan nan yake yi da ita. Haka dai barci ɓarawo ya yi gaba da amarya Jamila. Da asuba Alhaji Usman ya tafi sallah, yana dawowa ya koma barci. Jamila da take kan sallaya tana karatun Alƙur'ani ta bi shi da kallo. Ta ci gaba da karatunta har zuwa ƙarfe 6 bayan ta shafa addu'a. Ta sauka ta cimma masu aiki suna aikinsu. Suka gaishe ta, ta amsa musu, ta yi kicin ta fara haɗa abin karyawa. Zuwa 7:30 ta gama haɗa komai, ta jera su a dining, ta koma ɗakinta don yin wanka. Ko da ta fito ta goge jikinta ta yi kwalliyanta na ɗaukar hankali. Ta saka farin shadda an masa jan aiki, ya yi mata ɗas a jikinta. Ta murza ɗaurinta ta feshe jikinta da turare, ta sauko falo ta kame a three-seater. Ta kunna TV ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallon wani program a African TV. Wuraren 9 na safe Alhaji Usman ya sauko ya zuba mu Jamila ido. Wow amarya, wannan irin kyau haka, ai sai ki hana ni fita. Ba dan fitan ya zama dole ba. Ta yi murmushi ta gaishe shi ya amsa ta ce, "Your breakfast is ready. Thank my dear wife. Har kin iya haɗa mana breakfast, sanne da ƙoƙari." Ya rungumo ta jikin shi suka tafi dining. Suna ci suna fira har suka gama. Ya ce, to baby, zan fita. Za ni ɗaya daga cikin kamfani na zagaya, zan gana da wasu turawa a kamfani na na siminti. Me kike da buƙata? Ta ce kuɗi. Ya ciro 200,000 ya bata, ta yi godiya ta rako shi har bakin ƙofa, sai da ta ga fitan shi sannan ta koma. Tana shiga ta kira friend ɗinta, Maryam Yahaya. Maryam tana ɗauka ta ce, Aminiya, ya jiki? Ina nan zuwa. Jamila ta yi tsakiwa, za ki gasa, ke banza ce wallahi, dan Allah ki zo yanzu an gama. Amarya, ga ni nan zuwa, dama yanzu na fito wanka, bari in gama saka kaya. To sai kin zo. Tana zaune falon tana kallo. Gefe kuma ga inibi da apple tana ci tana girgiza kafa, daɗi na ratsa ta. Baby, abin nema ya samu. Sai ta ji ana sallama, da sauri ta buɗe saboda ta ji muryar Maryam Yahaya ne. Tana buɗewa suka runguma juna suka ƙarasa cikin falon. Suna zama Maryam ta ce, kar dai ki ce min ba a yi komai ba. Ke wai ina ruwanki da shiga hurumin da ba naki ba? A hayye yayi baby, an yi aure ko? Ni ma ina hanya ai. Jamila ta yi dariya, ni ban ce ba wallahi. Suka yi dariya dukansu. Jamila ta ce, Maryam, akwai matsala fa. Matsala kuma? I wallahi. Maryam ta ce, to menene matsala? Jamila ta ce, lokacin da Hadiza Aminu ta yi aure, kin tuna mu muka taimaka mata da gyaran gidanta da abinci, hatta tafiya gagaran ta yi. Sai famar kuka take yi har da zazzaɓi ta yi tafiyan ta ma abin tausayi, ko ba haka ba ne? Haka ne mana. To me yasa nawa ya bambanta da nata? To ai ke Jamila ya kamata ki gane Hadiza fa saurayi ta aura mai jini a jika, ga lafiya ga ƙuruciya, ke ko naki mijin in banda uban ciki da kiba me ya ajiye? Kuma kar ki manta kuɗi ba kike so kuma Allah ya baki, kin ga sai ki yi haƙuri da abin da kika gani. Ba za ki taɓa haɗa ƙarfin saurayi da na magidanci ba. Abin da mijin Hadiza zai yi akan gado, ke naki mijin ko mutuwa za ki yi ba zai iya ba.
Ni dai abin da zan ce miki, ki yi haƙuri, don kin san dai yanzu an daina auren soyayya sai na kuɗi. Ɗaiɗaiku ne masu auren ba don kuɗi ba, irin su Hadiza, kin ga ita ai auren soyayya ta yi. Jamila ta ce wallahi kuwa Hadiza tana cikin family house, amma ita ko a jikinta, tunda mijin tana nuna mata soyayya ga kulawa, uwa uba ga iya ba da haƙƙin aure. Maryama ta ce i, duk abin da kika lissafa haka ne, Hadiza tana samu. To amma na ga ko keke bata da shi, ke kuma kam dangin ku kin yi fintinko saboda babu wacce aka taɓa kawo lefanta da mota sai ke. Haba ƙawata, me kika nema kika rasa? Jamila ta ce babu, don ko yanzu da zai bata 200,000 ya ban, wai ko akwai abin da zan saya kafin ya dawo. Allah ƙawata, yi mana, to ina nawa kasan? Jamila ta ce daɗi na da ke azarbaɓi, ai ke ma kin san dole ne in baki naki kasan. Ai gara in yi magana, kin san an ce a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Haka ne, bari in ɗauko miki. Yau wato ko kefa. Jamila ta je ɗakinta ta ɗauko 50,000 ta kawo ma Maryam, su Maryam an ji 50,000 baki ya ƙi ruhuwa. Suka ci gaba da hiransu sai bayan la'asar Maryam ta wuce. Alhaji Usman ko ba shi ya dawo gida ba sai ƙarfe 11 na dare. Lokacin kuwa Jamila har barci ya fara kwashe ta, ta ji shigowansa. Tashi ta yi ta mishi sanne da zuwa, ya ce yawwa baby, yana shafa gefen fuskanta. Kin ganni sai yanzu ko? Wallahi baki nake ta ganawa da su, ya gida? Cikin wani murya mai cike da kissa ta ce lafiya lau, ka bar ni ne kaɗai ina ta jiran ka. Sorry baby na, gani na dawo, amma na gaji sosai wallahi. Bari in yi wanka in ɗan yi barci. Barci kuma? Yana magana yana hawa sama. I wallahi na gaji ne da yawa. Jamila ta kalli jikinta, ta sha wani rigar barci fari sal da shi da babu duk ɗaya ne. Ga turare da ta bulbule a jikinta, yanzu duk ya zama na banza kenan. Haka ta ƙarshe kayan kallo, jiki ba kwari ta murda kofan shi ta shiga, ta ci mishi har ya fito wanka ya haye gado. Ya bazo uban ciki yana munshari har da wani cin burki a barci. Jamila saboda bakin ciki da ya turnike ta, ta ja mishi ƙofa ta yi ta bar ɗakinta, ta koma ɗakinta. Ko da ta koma ɗakin ta, kwanciya ta yi a gado tana tunani, to ni Jamila anya zan iya jure irin wannan rayuwa kuwa? Kana tunanin kayi aure kai ma zaka shiga cikin matan aure masu fantamawa, kai ma kaɗan shana, ashe abin ba haka bane. In dai kuɗi ne akwai shi kam a gidan Alhaji Usman, to amma kuma ni fa Allah ya yi ni da yawan buƙata ga sha'awa, kuma Allah ya yi na tsare kaina har na yi aure. Na yi aure da niyyar in more rayuwar daɗi, sai in ga aka san haka. Anya kuwa son kuɗi na bai kai ni ga wahala ba? Haka dai ta rinka sakan zuci wanda da ƙyar ta samu barci ya ɗauke ta. Ko da gari ya waye bata bi ta kanshi ba, bayan ta yi wankanta ta rattaba kwalliyanta ta kame a ɗakinta. Ta buɗe firij ɗin ɗakinta ta ciro kaza da juice ta ci ta kora da lemunta, ta jawo wayanta ta hau WhatsApp ta shiga group tana karanta wani book na Amfa, muhimmancin budurci, tana jin daɗin karatunta. Ta ji Alhaji ya faro ɗakinta yana kwala mata kira, "Baby, baby." Tana jin sa ta mai banza, sheka shi ya turo kofan ya shigo. Haba baby, kina ji na kika mai shiru? Ta haɗa fuska ya ce menene kuma wannan haɗa ran duk nawa ne? To menai ne? Bari in sa direba ya sayo miki abinci ko? To faɗa min me kike so? Ta yi mishi banza. Ya ɗan jakaran hancin ta yi sa hannu aljihu ya zaro 300,000 ya ɗora mata akan cinyanta. Baby, zan je Lagos. Jirgi na zai tashi ƙarfe 11 na safe amma ba zan kwana ba, an jima zan dawo. Ta ce Allah ya tsare baby. Sai na dawo, yau babu rakiya? Ta ce i, ya sa kai ya fita da murmushi ɗauke a fuskan shi. Haka dai Jamila ta cinye sati ɗayanta na amarci ba tare da ta samu wani gamsuwar da take buƙata ba, amma kuɗi kan kafin wannan lokacin ta tara don account ɗin ta kan ba laifi. Jamila na hango tsaye ta riƙe kwankwaso tana girgiza kafa. Alhaji Usman na gani zaune yana kallon ta. Ya ce wai baby, menene matsalan ki ne? Zan fita kin hana na fita tun ɗazu. Sai cika kike kina batsewa. Ya ai dole ka ce haka. To gaskiya ni na gaji wallahi. Tunda na zo gidan nan babu abin da ka tsina naman da ka dawo sai ka hau barci kana min munshari. Yau wata na nawa a gidan nan, sau nawa ka kusance ni? Sau huɗu fa, wai da sunan ni amarya ce. Nan da nan ka gama ka koma gefe kana mai da numfashi sai ka ce wanda ya yi abin a zo a gani. Eh, har ne kike ma fitsara? Ni sa'an ki ne? To ka ke aikin ma more, dan dai ina bala'in son ki ne shi yasa har na kula ki sau huɗu a cikin wata 3. To ni dai ba zan iya ba wallahi. Ko kya ka gyara ko kuma me? Ko ka sake ni. To tafi gidanku, na sake ki saki Ta fi nono fari, ta haɗa kayanta ta jawo akwati. Alhaji Usman ya miƙe, "Haba baby, karki mun haka, kin san ina son ki, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Dan Allah ki tausaya min, dan Allah malam rabu da ni. Ka sake ni kuma me zan ma? Ban sanya aka yi na furta ba, sharrin shedan ne. Kai ka san shi, ni dai gidanmu za ni ehe." Ta fige akwatinta ta jefa a motanta ta shiga ta yi gaba. Bata tsaya ko ina ba sai gidansu, tana shiga ta zube gaban Inna ta saka kuka. Inna ta ce, "Menene haka Jamila, me ya faru kin zo kin sa ni gaba kina ta famar rusan kuka?" Suna cikin haka sai ga sallamar malam. "Yauwa, gara da ka shigo malam. Ko ta faɗa maka dalilin kukan nata, tunda ni ban isa ta faɗa min ba." Malam ya zauna kusa da Jamila ya ce, "Ke ba da ke ake magana ba, me ya same ki? Ina mai gidan naki? Wani abu ne ya faru da shi?" Jamila ta ja majina ta ce, "Saki na yi." Inna ta ce, "Saki?" Ta mai dafa kirjinta, "O ni jikan A'i mai kosai." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.